Yau Talata 25 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Kafin ku ji irin guzirin da muka naɗo muku a cikin shirin namu na yanzu, da farko ga kanin labarai.
To Aisha, Amurka ta sanya takunkumi akan wasu jami'an Mali guda uku bisa zarge-zargen cewa sun taimaka wajen girki da kuma faɗaɗa ayyukan ƙungiyar mayaƙan Wagner ta Rasha a cikin ƙasar. Yayin da rikicin Sudan ya cika kwanaki 100, ƙungiyoyin fafutuka sun yi kira ga ƙasar Masar da ke makwabtaka da Sudan da ta sassauta wa 'yan gudun hijirar Sudan ɗin sharaɗin shiga ƙasar ta. A yayin ziyarar da zai kai Kenya da Somalia, wani babban jami'in Baitul Malin Amurka zai yi bayani akan yadda matakin ficewar Moscow daga yarjejeniyar fidda hatsi ta tekun Bahar Aswad zai yi tasiri kan ƙasashen Afirka.
To kanin labaran kenan aka saurara. Idan muka tsanduma cikin shirin kuma, za a ji irin halin da ma'aikatan da suka kammala aikin gwamnati suke ciki a sakamakon.
Yau ina da shekara 8 na ritaya, Allah sai ne ba bani hakkina ba. Akwai waɗanda suka yi shekara 13, 14, haka yake, wallahi na ga maka ba su hakkin su ba.
A kasance tare da mu domin jin ƙarin bayani a cikin shirin. Bayan yin nazari akan irin mahimmanci da alfanun da ke tattare da ilmantar da al'umma, musamman ma a ƙauyuka, hukumomi a Nijar sun yi wata hoɓɓasa wajen inganta ilimin yara a karkara.
Mun zo don mu ga ne za a yi a samu strategikin yara su tahi lakwal, su yi lakwal da kyau. Mu ga wasu irin lakwal ne ya kamata a yi, ekwarkin da za a yi, kaka za a yi su yi aiki.
Sannan kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata, za mu kawo muku shirin Tsaka Mai Wuya. Amma sai bayan Maryam ta karanto mana kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Amurka ta sanya takunkumi kan wasu jami'an Mali uku, ciki har da ministan tsaron ƙasar, bisa zarge-zargen cewa sun taimaka wajen girke da kuma faɗaɗa ayyukan ƙungiyar mayaƙan Wagner ta Rasha a cikin ƙasar. Baitul Malal Amurka ya ce ya sanya takunkumi kan ministan tsaron ƙasar Mali, Sadio Camara, wanda ya ce ya yi tafiye-tafiye da yawa zuwa Rasha a shekarar 2021 domin taimakawa cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar Wagner da gwamnatin riƙon Mali akan tura sojojin hayar zuwa ƙasar da ke yammacin Afirka. Haka kuma shi ma babban hafsan sojan saman ƙasar Mali, Alu Boy Diarra, da mataimakin hafsan sojan saman ƙasar, Adama Bagakuyo, an sanya musu takunkuman kamar yadda ma'aikatar ta faɗa a wata sanarwa a jiya Litinin. Ƙasashen Rasha da Mali dai sun ce mayaƙan na Rasha da ke ƙasar ta Afirka ba sojojin haya ba ne, amma masu ba da horo ne don taimakawa sojojin ƙasar a yaƙin da suke yi da mayaka masu zafin kishin addinin Islama tsawon shekaru 10. Yayin da rikicin Sudan ya cika kwanaki 100, ƙungiyoyin fafutuka sun yi kira ga ƙasar Masar da ke makwabtaka da Sudan da ta sassautawa 'yan gudun hijira sharaɗin shiga ƙasar ta. Suna mai cewa 'yan Sudan da suka rasa matsugunansu na cikin halin ƙaƙa na kayi. A halin da ake ciki, asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF ya ce ya samu sahihan rahotanni da suka nuna cewa an kashe akalla ƙananan yara 'yan Sudan 435, wasu akalla 225 kuma suka jakata a cikin kwanaki 100 da suka wuce. Abin da ke nufin kusan cikin sa'a guda ake kashe fiye da yaro ɗaya ko a jakata su. Tun daga ranar 15 ga watan Afrilu sojojin Sudan da dakaran RSF ke gwabza faɗa, lamarin da ya janyo rikicin jin kai a cikin Sudan da makwabtan ƙasashe. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce a shirye take ta sake kiran zaman tattaunawa a birnin Jidda na ƙasar Saudiya don kawo ƙarshen faɗan, amma sai idan ɓangarorin da ke faɗan sun nuna aniyarsu ta kiyaye yarjejeniyar da aka cimma a Jidda a ranar 11 ga watan Mayu game da kare farar hular Sudan da kuma cimma tsagaita wuta daga baya.
Nan da ɗan wani lokaci Maryam za ta sake karanto mana sauran labaran. Kafin nan dai ga rahotonmu na farko wanda zai lula mu ƙasar Nijar, inda ma'aikatar da ke kula da al'amuran harkokin ilimin ƙasar ta kammala wani taron da ta kira da zimmar samar da mafita kan matsalar ilimi, musamman a yankunan karkara wanda galibi ake barinsu a baya bisa wasu dalilai. Daga Nijar ga Hamid Mahmud da ci gaban rahoton.
Karancin ƙwararrun malamai da rashin ingantattun ɗakunan karatu a karkara da nisan makarantu a galibin yankunan karkara Na daga cikin matsalolin da aka yi nazari a kansu a yayin babban taron bunƙasa ilimi domin samun mafita. Fannin ilimi na kan gaba a jerin ayyukan da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya yi alkawarin baiwa fifiko a tsawon wa'adin mulkinsa. Domin a cewarsa duk wani ci gaba ba zai samu ba sai da ilimi. To sai dai rashin bawa yaran karkara ilimi na yi wa ƙudurin shugaban tarnaki. Mafari kenan da hukumomin Nijar gudanar da babban taro kan bunƙasa ilimin yankunan karkara. Na Tatu Ibrahim, ministan ilimi na ƙasar Nijar.
Wannan forum mun zo don mu ga kakane za a yi a ƙasa kamar tamu wanda take da miliyan 1,267 kilometer kare, ya kamata a samu strategikin da ya kamata a yi yaran da ya kamata su tahi lakwal a wannan jihar su tahi lakwal, su yi lakwal da kyau. A wannan forum mu ga wasu irin lakwal ne ya kamata a yi, ekwarkin da za a yi, kaka za a yi su yi aiki.
Taron kuma ya mayar da hankali ne kan samar da hanyoyin tallafawa ilmantar da ƙananan yaran karkara. Muhammad Anako shine shugaban majalisar jiha ta Agadez.
Nous avons compris depuis on a cessé.
Ya ce za mu mayar da hankali ne wajen neman hanyoyin bunƙasa ilimin yara. Mun lura da irin rikon sakainar kashin da muka ma ilimi a yankunan karkara shine babbar matsalar da ke hana mu ci gaba. Saboda haka muke son samun mafita, ko mafitar ita ce samar da ingantaccen tsarin da zai kula da harkar ilimi, musamman ma a yankunan karkara.
Mettant l'accent sur les écoles nomades.
Koma bayan ilimin yaran karkara wata matsala ce da ke hana ruwa gudu a ƙoƙarin ilmantar da al'ummar ƙasar. Saboda haka masana irin su Alhaji Labo ke ganin wannan taron wata hayya ce ta bunƙasa ilimi a Nijar.
Forum wannan zai bunƙasa ilimi insha Allah. Za a samu duka matsaloli na ba da ilimi daga cikin kashi 100, kashi 80 kinna ko ɗari ba goma za su samu su warware. Kuma mai murna da shi insha Allah kuma ilimi zai ci gaba na cikin daji, za su waye ma mutane menene ilimi, menene ɗaukar shi, menene ba da shi, menene muhimmancin shi. Sosai yana da ma'ana, yana da tasiri.
Taron da aka shafe kwanaki 2 ana gudanar da shi, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa da masu hannu da shuni da masana inda suka bayar da shawarwari kan yadda za a inganta ilimi a yankunan karkara. Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
To gaida Hamid Mahmud da wannan rahoton. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Maryam da karashen labaran duniya.
A yayin ziyarar da zai kai Kenya da Somalia, wani babban jami'in baitul malal Amurka zai yi bayani akan yadda matakin ficewar Moscow daga yarjejeniyar fidda hatsi daga tekun Bahar Aswad zai yi tasiri kan ƙasashen Afirka. Karamin sakataren baitul malal Amurka mai kula da fannin ayyukan ta'addanci da kuɗi, Brian Nelson, zai je Afirka a wannan makon kuma zai bayyana cewa Rasha ta yi watsi da yarjejeniyar hatsin duk da ƙoƙarin da Amurka ke yi na ganin an fitar da hatsi da takin Rasha zuwa ƙetare, a cewar mai magana da yawun baitul malal. Ziyarar Nelson na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ke shirin karɓar bakuncin shugabannin Afirka a St. Petersburg a ranakun Alhamis da Juma'a don yi masa alkawarin ba su hatsi kyauta don maye gurbin na Ukraine. Sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga Rasha da ta farfado da yarjejeniyar hatsin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka aka cimma, wadda ta ba da damar fitar da hatsi daga tashoshin jiragen ruwa na Ukraine. A jiya Litinin ƙasar China ta tabbatar da cewa tana aiwatar da takunkumin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya wa Koriya ta Arewa yadda ya kamata, a yayin da take mayar da martani akan wata wasiƙa da ƙungiyar manyan ƙasashen duniya bakwai ta G7 da ƙungiyar Tarayyar Turai da sauran wasu suka rubuta. Suna neman Beijing ta daina barin Pyongyang na kaucewa takunkuman ta hanyar amfani da yankin tekun China. Wasiƙar da aka tura ranar Juma'a ta nuna damuwa game da ci gaba da kasancewar jiragen dakon mai da yawa da ke amfani da yankin tekun China a Sansha Bay a matsayin mafaka da yin hada-hadar kasuwancin albarkatun mai na Koriya ta Arewa da aka sanya wa takunkumi. Ƙasashen G7 da suka hada da Amurka, Kanada, Faransa, Jamus, Italiya, Japan, Birtaniya, gami da Australia, New Zealand, Koriya ta Kudu da kuma EU su ne suka rattaba hannu akan takardar, kuma wasikar na zuwa ne gabanin ziyarar wata tawagar manyan jami'an China da za su kai Koriya ta Arewa a wannan makon.
Maryam Dauda kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Daga Nijar kuma za mu leƙa makwabciyarta Najeriya a can jihar Adamawa da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar, inda tsofaffin ma'aikatan gwamnatin da suka kammala bautawa jihar suke korafi da rashin ba su haƙoƙinsu duk da irin gudunmawar da suka bayar ga gwamnatin a jihar a baya. Musamman ma idan aka yi la'akari da yanayin tsadar rayuwar da talakan Najeriya yake fama da ita tun bayan cire tallafin man fetur. Ga Lado Salisu Garba da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Tsoffin ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumi 21 a jihar Adamawa dai sun koka ne sakamakon matsanancin rayuwa da suke ciki, kun yadda al'amarin kan jefa su cikin halin ha'ula'i. Comrade Babangida Isa tsohon ma'aikaci ne a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wadda na tattauna da shi, shi kuwa ya mana ƙarin bayani akan halin da suke ciki a halin yanzu.
A gaskiya lokacin da aka zo aka biya na baya-bayan nan daga 1996 zuwa 2009 shine aka biya.
Shi ne aka biya kwanan
Shi ma miliyan 500 aka bayar, shi ɗin ma ba kowa ya samu duka ba. Wannan sai ba yana daɗa ba mu tsoro, mu da muka shiga ba mu wuce shekara 3, 4, 5 ba. Sannan ga iyayenmu su ga nasu yadda ya kasance. Ina son baka wani mamaki. A pension akwai wanda abin nan balance na shi ya saura don biyan wulakancin. Ina son gaya maka balance na shi ya saura 1000 a cikin yan 1996 2009. Tun yana nan daga Gombe ne ko daga Home. Fi sabilillahi ka gaya.
Shi ma nashi ɓangaren Comrade Ayubu Babagire na ɗaya daga cikin tsoffin ma'aikata na jihar Adamawan, wadda ya ce yanzu haka dai suna cikin firgici tare da rudani domin suna fama da mawuyacin rayuwa.
Yanzu kaga mun da muka ritaya daga baya ba ma kenan, yanzu haka yau ina da shekara 8 na ritaya, Allah sai ne ba bani hakkina ba. Akwai waɗanda suka yi shekara 13, 14, haka yake wallahi na ga maka ba su hakkin su ba.
To ta ina hakkin ya makale?
A wajen gwamnati mana, Allah sai ne.
To haƙoƙin ma'aikatan fensho, haƙoƙin suna nan, akwai fensho karan kansa, akwai gratuity, wanne ne kuke magana a kai ko duka?
Muna maganan gratuity. Maganan gratuity kamar yadda aka faɗa a slogan namu, sweet after labor, wato ka ji daɗi bayan ka gama aiki. To amma mu bayan mun gama aikin ba daɗi ne muke ji ba.
To su ma a nasu ɓangaren ƙungiyar tsoffin ma'aikata a Najeriya reshen jihar Adamawa ta bakin shugabanta Comrade Muhammad Sali ya yi bayani filla-filla akan halin da suke ciki da kuma yadda dokan ƙasa ta tanada. Daga bisani kuwa ya kira ga gwamnatin jihar domin su kawo musu ɗauki kamar yadda ta yi a baya.
Masalan tun da an ce maka shekaru 10 ba yau ba, gwamnati kuma ta tafiya ta ba dole sai in kai ne gwamna yau ka ce sai ka yi ka samu abu ka yi, wani kuma ya samu A nan ni an bar abun ya daɗe ba ya daɗe, yanzu ya zama babban kaya wanda a ce yau a ɗauka shekaru 13 a ce za ka biya gratuity ba ƙaramin aiki ba ne, ba za a ce miliyan biliyoyin nairorin to ya kamata mai girma gwamna ya duba wannan, don doka ta ce duk lokacin da an ƙara ma ma'aikata albashi a ƙara kuɗin fenshi kuma, ko kuma har in ya kai shekaru 5 sai a ƙara.
ya karasa.
To yau shekaru nawa ba a ƙara ba.
Da shike ƙasa da makonni 2 da suka gabata, gwamnatin jihar Adamawa ta rushe shugabancin hukumar ma'aikatar kula da 'yan fensho a jihar, lamarin da ya sanya na tuntuɓi sakataren gwamnatin jihar Adamawan Awal Bamanga Tukur da na aike masa saƙon kata kwana akan wannan batu. Daga bisani ya aiko min cewar bari ya binciki yadda lamarin ya gudana. Mako guda da nake haɗa wannan rahoton har zuwa yanzu bai amsa mini akan wannan batu ba. Na sake buga masa waya bai ɗauka ba, na kuwa sake aike masa saƙon tunatarwa na karta kwana, shiru kake ji. A yanzu haka dai tsoffin ma'aikatan ƙananan hukumomi da na jiha a jihar Adamawa wadda suka shafe sama da shekaru 13, wani kuma 14, ba tare da gwamnatin jihar ta biya su wasu daga cikin haƙoƙinsu na gratuity ba. Wasu daga cikin tsoffin ma'aikatar kuwa suna nan suna karɓan albashin fensho na wata-wata akan mataki kuɗi na ₦4,000, wasu kuwa sun mamace har lahira ba tare da sun yi nasarar amsar gratuity nasu ba. Lado Salisu Garba, muryar Amurka daga Adamawa a Najeriya.
A gaida Lado Salisu Garba. To kada a manta shirin safe ake saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma ana iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa mita ta 200.5 zangon FM. Yanzu agogon mu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1 da minti 15 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Ni na ga Ganduje a cikin kwari yana ce a rusa wannan gidan, idan mutum ya tafi ma a rushe shi. Wannan bincike.
Ba su ma tsaya sun zauna a gwamnatin sun bincika, sun kirawo mutanen, sun kirawo partners ɗin, sun ce ku ina takardunku, ya aka kuka mallaki wannan guri, ina kaza, ina kaza.
Kawai abin da fa suka yi shine daga hawan su fa ɗaukar bulldozer suka yi fa kawai suka kama rushewa. Kuma ina tabbatar maka sai sun biya duk wannan asarar da suka janyo wa Kanawa.
A Kano garin musulunci 99.9%. Ka zo filin da muka fita kama da shi fiye da kowanne. Ko daga kace masallaci idi a zai da za ka yi ka. Akwai masallaci da garin su 50, amma wannan gurin a zo a ɗiba da san kai a bayar sannan mu bar wannan abu ba. Wallahi ba za mu yi wannan ba. Sai mun dawowa da masallacin idi darajarsa.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwanmu da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Shin mutanen da aka rusawa dukiyoyinsu da gidajensu da shagunansu da ma'aikatunsu a Kano za a biya su diya ko kuma meye makomansu? Sannan daga cikin gwamnonin Kano da aka yi baya-bayan nan, wanne ne yake da kujera a cikin wani babban kamfani da ke samun kwangiloli da filaye daga hannun gwamnatin Kano din? Gidajen da Abba Gida Gida da Kwankwaso suke ciki a yanzu na waye? Duk wannan suna cikin abubuwan da muke son mu taba a cikin shirin yau na Tsaka Mai Wuya. Amma kafin mu nisa, bari mu ji abin da wasu kana ke faɗa game da rushe-rushen da aka yi a Kano da ya janyo asara a wajen wasu.
Ai wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na rusau ɗin nan, mu abu daidai yake mana, saboda dalilan da suka janyo waɗanda aka ba wa filayen duk an ba su ne ba a bisa ƙa'ida ba, kuma su kansu waɗanda suka karɓi filayen sun kansu sun san cewar sun siyi son zuciya ne, domin guraren mutane ne na al'umma aka karɓa sannan kuma aka ba su, su kuma suka sa kuɗaɗen suka siya.
To a matsayina ni na ɗan Kano, a gaskiya bana goyon bayan wannan abu da yake faruwa, saboda mutane sun riga sun sa kuɗaɗensu miliyoyi sun zo sun yi gini. Ana samun shago, idan ka je za ka sami yara sama da guda biyar a ƙasan mai gida, ta nan suke samu suke ci suke sha suke rufawa kansu asiri har ma su taimaki iyayensu da wannan abun, amma an zo an rushe musu gurare. To ta yaya mutane ba za a zo a kuka ba? Yanzu ba dole zaman gida ya dawo ba, sace-sace su dawo, fashi ya dawo, ƙwace ya dawo. To ba mu dai ba abin da za mu ce, sai dai mu ce wannan abu da aka yi mana akwai Allah, Allah yana gani.
Madalla. To muna sake tarbanku ga wannan muhawara da wakilinmu na Kano Mahmud Ibrahim Kwari ya shirya mana tsakanin Umar Haruna Doguwa, shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, da kuma Ibrahim Zakari Sarina, babban magatakarda ko sakataren na jam'iyyar adawa ta APC a Kanon Dabo ɗin, game da abubuwan da suka faru tun bayan da Abba Gida Gida, wato Abba Kabir Yusuf, ya ɗare kan kujerar gwamna a nan jihar Kano ɗin. Malamai, bismillah.
Ina makomar mutanen Kano da mutanen da suka zo suka yi investment, suka saka jari a Kano, duk da kun ce ga matsalar da ta sa kuka rurrusa musu kadarori, menene makomar su a gunku?
Idan mutum yana da legal abuwa, we look at it. Legal abuwa. Amma idan mutum bai da legal abuwa, kamar da ga maka, akwai ka'ida na yaya ake ba da fili a Kano. Dole shi gwamnan ya tattara komai, shi ne commissioner land, shi ne commissioner komai da komai. Ko ba shi ba ne? Shi ne commissioner land, shi ne to idan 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 idan
To sai kai min wannan tambayar ni ma. Ni ma sai kai min wannan tambayar.
To shikenan, yanzu sun ce ku dama, honorable, da kuka yi wannan tsage-tsage da kuka yi, dama ba ku ba wa kowa takarda ba a matsayin ku na gwamnati.
shi idan
Ya wato wannan abun ka gane ko, wato ya kamata ya gane cewa idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ba wawa ba ne. Ba yanda za a yi haka kawai ko private company su zo a zo a zauna a yi ka'idoji da su, kamar yanzu na Daula. Ka gane ko, a zauna da gwamnati da lauyoyin waɗannan private companies ɗin, a zo a yarjejeniya, a zo a gina abubuwa. Ai wannan ya nuna cewa kenan gobe ba wanda zai zo ya investing a Kano, domin ya san in wata gwamnatin ta zo, ita ma in dai ba ta tsaya ta yi hankali ba, ita ma zuwa za ta yi kawai ta sa bulldozer kawai ta rushe, saboda ba ita ce ta ba.
To gashi suna cewa duk mai takarda sahihiya ya kai wa gwamnati.
Ba gaskiya ba, ba su ma sani ba.
To bari
Sun tsaya ma sun bincika ne tukunna.
bari tambaye ka ba, bari tambaye ka.
Kamar yanzu misali, yanzu maganar Daula da ake yi ko yanzu haka kawai babu takarda babu komai, kawai ko kamfani zai zo haka kawai ko ya zo ya kama gini.
A da takarda, da takarda, bari da takarda, da takarda, da takarda, da takarda, bari da takarda, bari da takarda, bargaji,
Kuma to inda takarda, tsakani da Allah Mahmud, idan da takarda me ta kamata su yi? Sai su zo su tsaya su ce ku kawo takardunku, amma ba wai ku ce wai wani mutum wai kuna gwamnati.
bargaji, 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 da takarda, da takarda,
No, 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 to Allah ka
Ku wai gwamnati ta taimaka
bargaji,
tsaya chairman, ka
da
bargaji, da takarda, da takarda.
tsaya chairman mu, ka tsaya in gaya maka, ka tsaya in gaya maka.
Amma bari tambaye ka, bari tambaye ka, tun da ka zo da magana ka'ida, tun da ka zo da magana ka'ida, bari mu magana ka'ida.
Ai akwai takarda, akwai ka'idoji,
Ka'ida, ka'ida ta ka'ida ta ba da kwangila ko ta samun benefit ko tsaya mana, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya mana kaji, tsaya kaji.
kuma kowanne ne ma na tsakaninka da Allah kun bi wa'annan ka'idojin, kun duba takardun, kun gani, amma ka ce
Ka gama ta bakin da tangal tangal. Abin da ke so ga maka shine, yanzu idan ka zo ka ba da fili kana gamna, Kana gwamna, ai akwai ka'idoji. Ya cancanta mutumin da yake chief executive na state ya zauna a board of wani kamfani bayan ɗaure rantsuwa. Mun san kamfanin da aka baka daula. Mun san shi. Mun san kuma sai da ɗin. Mun san su. Muna da takardun mu. Mun san alaƙar da Ganduje ta jini. Mun san ta.
Ko ma menene?
Mun san su.
Abin da ake so a nuna maka.
Bari mu faɗa.
Abin da ake so a nuna maka.
Ba ka san faɗa. Mun san waye mai kamfanin. Mun yi bincike mun gane. Mun san waye mai kamfanin.
A ba ku bincike ba.
Same director barka same mai kamfanin.
Waye mai kamfanin?
Lamashi ne.
Waye Lamashi?
Lamashi ne MD din NIBDA. Sarki Ganduje. The same company aka ba Prime Lamashi.
Amma
The same company aka ba filin Shahuci. The same company aka ba.
Amma A hukumance idan ya an bi ka'ida, me laifi misali?
Filin kamfani. Ai the first abu da za a yi shine duk mutumin da aka ba executive position a state, the first ka'ida ta code of conduct shine resign daga duk wani kamfani da ke ciki.
To me yasa to tunda kun gano wannan takardu, tunda kun gano wannan takardu, wai me yasa kuke ɗare ɗarin shi wanda kuke zargi Abdullahi Umar Ganduje, ku hukunta shi masa tunda misali.
As director. Eh. You see what will happen? You see what will happen?
To me
Ai za ka abu ne faru.
Ina zuwa.
Me ke shi da
Abinda masana shari'a suke cewa ba ku biya compensation ba.
Me ke shi da
Kamata kuma ku je ku hukunta wanda ya yi, amma ina makomar mutanen da suka saka jari?
Wannan kamfanin da ya wannan ai is illegal. A can a can ka faɗa.
Kana maganar legality, kuna illegality.
A mu illegality muke ba. Ai ka faɗa.
To ai kuna rusawa.
Kamata Wato chairman.
Ai ka faɗa ka ce Land Act, barkaji. Ka faɗa ka ce Land Act ta ba da power.
Kamata idan Allah mu ba abun nan daki daki don Allah don Allah.
Barkaji. Ka ce Land Act ta ba gwamna power na yin confiscating ko ya overriding ko ya revoking land.
Amma ta faɗa siga.
A siga ake bi.
A ba wata siga.
Sai mun yi bincike.
Ka tsaya a yi maganar nan don Allah.
A gidan zanen Miyango akwai gurin gwamnati. Akwai fili na mutane aka ɗiba.
Kamar na gidan Aminu Abdulsalam, kamar gidan Abba gida gida na Dawaki Road.
Ko wani faɗa. Amma ce wannan akwai gadin. Gadin aka aka
Eh, a'a, wannan gidan Abba nasa ne na gado?
To ai shi miyan Shi miyan nasa ne.
A'a, shi Aminu Abdulsalam nasa ne na gado.
Ita miyan ita miyan Miyan gwam ba gidan gwamnati bai.
Eh?
Miyan gwam ba gidan gwamnati.
Shi wancan gidan Kwankwaso nasa ne na karan kansa.
Wanne? Wanne?
Eh?
Wanne?
Wanda yake ciki yanzu.
Wannan ga taɓa na gwamnati.
A ƙwarai kuwa.
To abu na
Ku bincika. Ku bincika.
Ya
Wani so ka tambaya.
Abin da ke son tambaye ka, suna cewa aka takardu, magana da ake shi ne ku dama ba da fulotan nan da aka ce da sauran gine-gine da hukuma ta yi ba a bi ka'idodi ba, tun daga hukumomi na gwamnati misali da aka kafa hususan don su dinga kula da irin waɗannan abubuwa.
To ai wato Mahmud, ba su ma tsaya sun zauna a gwamnatin sun bincika, sun kirawo mutanen, sun kirawo partners din, sun ce ku ina takardunku, ya aka yi kuka mallaki wannan guri, ta yaya kuka mallaka, ina kaza, ina kaza. Kawai abin da fa suka yi shine daga hawan su fa ɗaukar bulldozer suka yi fa kawai suka kama rushewa. Don haka ai ba a ma zo wannan ba, amma ina so in tabbatar maka da cewa dolen dole sai an bi gaskiya, sai an bi ka'ida, kuma ina tabbatar maka sai sun biya duk wannan asarar da suka janyo wa Kanawa.
Honorable Haruna Dogo.
Ai wannan dole dole ku ja faɗa. Ku dole dole ma ku ci ku mun zaɓi za ku ba za a ba mu ba. Dole dole ku an dole a ba mu
Wannan
Bari mu
dole mu wuce su. Ai wannan barazanar
Bari mu ci gaba, bari mu ci gaba, zan maka tambaya da Allah. Kafin Abba Kabir su Yusuf ya zo da wannan salo na rushe-rushe, an koka da rushe-rushen da El Rufa'i a Kaduna. Menene za ka iya cewa alaƙa ko bambanci rushe-rushen da kuke da irin
Yanzu da aka yi na Kaduna, mutanen Kaduna kaje ka tambaye su, mutane su ku baki ciki da aka yi. Kuma wannan rushe-rushen ma da ake yi, ya zalama misali shi na cewa ba a yi bincike ba a kira ba. Ni Aka ji mana da Allah Ya da Allah, ya da Allah ka ji.
To ina kuka bincika? To yaushe kuka zo? A sati biyu mutanen Kano wannan bikin kaɓakin ya?
Ya da Allah, ya da Allah ka ji. Ya da Allah ka ji. Ya ka ji dan Allah, ya ka ji, ya ka ji. Ni na ga Ganduje a cikin kwari yana ce a rusa wannan gidan, idan mutum ya taso shi ma a rushe shi. Wannan bincike gamna je Ya ce a kashe mutum.
Shi sa kuma kuka yi haka? A shi sa kuka yi haka?
Ya ce a kashe mutum.
Shi sa kuka yi haka kuma?
Ina zuwa, honorable.
Ya ce a kashe
To ai kaga baka ba da amsar ba.
Menene bambancin naku da na El Rufa'i?
Namu Namu reclamation ne namu. Ka san reclamation ko? Idan ka je kan teku, idan ana so a zo da ƙasa gurin, ana ɗauko wani inji ya dawo da yashi ya zo shi, ana ce da wannan abu reclamation.
A, ni ban sani ba.
Reclamation muke ba sai yiwu a Kano garin musulunci 99.9% ka zo filin da muka fita kamar da shi fiye da kowanne, ko daga ina kace masallacin Idi a zai da kai ka. Akwai masallaci da garin su 50, amma wannan gurin a zo a ɗiba da san kai a bayar sannan mu bar wannan abu ba. Wallahi ba za mu yi wannan ba. Sai mun dawowa da masallacin Idi darajarsa. Duk wata makaranta da aka ɗiba don mugunta aka sayarwa da waɗansu don san rai, duk da cewar population ɗin Kano yana tashin goron zabi yanzu ya about 20 million.
Kamar kana cewa ba ku gama ba, za ku ci gaba kenan na rushe-rushe.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Amma ana kokawa da yadda kuke
Ai wallahi duk bargaji wallahi duk school Wallahi duk school ɗin da aka ɗiba.
Ma'ana ba za ku ji kira
Saboda kawai shi 'ya'yansa ai ba ta Najeriya. 'Ya'yansa ai ba ta Najeriya. Saboda 'ya'yansa ba ta Najeriya.
Honorable.
A to ku ba ku ma gane cewa wannan abubuwan da kuke yi kanku kuke wa barna, kanku kuke wa ta'adi, Kanawa kuke cuta.
Alƙawari muka yi tsakaninmu da Allah cewa we will claim this.
To ina son tabbatar maka ga ka'ida, kana ji ko, ga ka'ida, in dai kai alkawari za ka yi abu wanda ba na arziki ba, ina son tabbatar maka wallahi ba na arziki ga ka'ida addinin musulunci, to kada ka yi.
Ya ka ce reclaim
Idan kai alkawari cewa za ka yi sabo, to ga ka'ida Ai wannan ai sabo.
addinin wannan ba sabo ba ne. To shi yanzu kai Yanzu kai yanzu
sabo ƙato ma kuwa. Kun hana mutane sana'arsu, kun hana mutane kasuwanci, kun kashe mutane, kun sa mutane su zama barayi.
Ibrahim, Ibrahim.
A'a, kani da Allah da Annabi ta kamata ku yi. Sai ku gaya wa mutane cewa ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi.
Za ga abin da Shekara nawa?
Kira wayannan mutane. Zan a bayan kun riga kun karya mutane.
Shekara nawa ana yin kasuwanci a wannan gurin? Shekara nawa ana yin kasuwanci? You rule for 8 years.
Ina zuwa.
And the people of Kano rejected you. Ai tun da cewa wannan
abu to da sai ku gyara.
Ai
Sai ku gyara. Ba gyara. Wallahi a yau da za a yi zaɓe ko da kun sha mamaki.
Bari magana, bari ne Bari ne magana.
rabin ƙuri'ar da kuka samu ba. Da ta gaskiyar.
Okay, to ka da mun ci abin kenan.
A ne nace da
ka da mun ci abin kenan. Ai zaɓe da ake da Ai zaɓe da ake da ƙarya 2019.
kai.
To a gaishe ku malamai, to muna da sauran yar wannan muhawarar da ta rage da muke so mu kammala da ita a rana wacce Allah ya kai mu. Daga ciki za mu ji shin tsakanin Kwankwaso da Abba wa yake ba da umarnin rushe-rushen da aka yi a Kano. Yanzu a madadin su baƙin namu Alhaji Umar Haruna Doguwa da Alhaji Ibrahim Zakari Sarina da kuma musamman shi wakilin namu Mahmud Ibrahim Kwari, Aliyu Mustapha Sokoto ne ke muku ban kwana daga Washington, ku huta lafiya.
Madalla, a gaida Aliyu Mustapha Sokoto. Wannan ne kuma ya kai muka shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.